Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata sabuwa ta sake ɓulla a jihar Jigawa, dangane da batun turosan gona a bayan geza ba maza ba mata.
Tunda ai abu ne wannan na kiyayewa.
Mai jego ta sauka lafiya an kuma shirya yi mata yankan suna na kece raini.
Abokinmu da ya bada waya suna zai ya haifa ya ce ko ƙwaya nawa muka samu kawo.
Wani matashi da ya ce wai garwashin san wata ‘'yar wasan Hausa ya ƙona masa zuciya iya wuya ba rabuwa. Tun kan a ci Talata da Laraba yanzu ya ce wai a kai kasuwa baya yi.
Ko da a ce ita ce ta ga dacewar za ta karɓi soyayya ta, ni kuma gaskiya a wannan lokaci ba zan iya karɓar soyayya ta ba.
Taruwa suka yi wai za su zaɓi sarauniyar kyau wadda ta fi kowace iya yin ado da tsirara, kuma adab da sansanin alhazai suka shirya taron.
'Yan mata kusan za ka iya cewa shiga tsirara-tsirara ma a tare da su ga tarin giya nan.
Ɗan sarkin noman nan na garin Ciromawa ya bayyana yadda Allah ya taimaka mutane suka ƙwace shi da gyatumin nasa daga hannun masu garkuwa da mutane cikin dare.
Matasa da suka yunƙuro kuma da jama'a ko ta ina an ɗauka suna ta kabbara suna ta jihadi ayyala jihad.
Waɗannan dai kaɗan ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa ku biyo mu.
Ina ‘yan mata da samari ‘yan kwalisa Alhaji da Hajiya hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya a tamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Cheddar lace, Boil lace abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Assalamu alaikum ya al'umma jihar Kano, ga abu namu abin alfaharinmu. Kamfanin shirya fim Islamic Film Empire na gayyatar ku kallon sabon fim ɗinsa mai taken Gari Guda. Islamic Film Empire ya zo da sabon yanayi da inganci wajen shirin fina-finai masu tarbiyya da ma'ana. Gari Guda labari ne da ke nuna girban sakamakon bijirewa iyaye, faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suka zama barazana ga harkar tsaron ƙasa. Islamic Film Empire ta yi tilaro waɗannan matsaloli, bijiro da hanyoyin magance su cikin fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire. Gari Guda shine irinsu na farko, salo da kayan aiki na zamani, hoto rangadadau da saƙonni masu ratsa jiki na tarbiyya da za ku iya kallo tare da iyalanku ba tare da matsala ba. Za a fara nuna fim ɗin Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire daga ranar 19 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba har zuwa wani lokaci a ƙayatattun sinimomin nan guda biyu na zamani, Film House da ke Ado Bayero Mall Shoprite da kuma Platinum Cinema da ke kan Zaria Road kusa da Jifatu. Akwai na ɓangaren VIP Gari Guda na kamfanin Islamic Film Empire.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin laƙabin Mande tushen aiki. Kuma mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Litinin ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Mai unguwar Ɗorayi Ciranci, Malam Abubakar Adamu Ciranci, ya bayyana cewar matsawar al'umma za su tallafa a ɓangaren lafiya da abin da ya sawwaka, babu makawa za a ƙara samun nasarori masu tarin yawa a ɓangaren. Malam Adamu Ciranci ya bayyana hakan ne yayin duba marasa lafiya kimanin 500 wanda ƙungiyar matasan likitoci ta ƙasa haɗin gwiwa da gidauniyar AA Zaura suka gudanar a Ɗorayi Ciranci. Ƙungiyar sintiri ta yankin Mandawar da kewaye ta ce ba za ta sanya idanu ana wargaza tarbiyyar ƙananan yara a yankin ba a daidai lokacin da ƙungiyar take yaƙi da ɗabi'ar shaye-shaye a tsakanin matasa. Kwamandan ƙungiyar Abbas Nus Kamfani ya bayyana hakan bayan samun nasarar kama wani matashi da zargin tura wani ƙaramin yaro cikin wani gida da sato masa wayoyi guda huɗu. Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Sheikh Dahiru Suleiman, ya ji hankalin matasa, musamman ma samari maza da mata, da su ƙara himmatuwa wajen neman ilimi, musamman ma na addini. Sheikh Dahiru ya bayyana hakan ne yayin saukar karatun Alkur'ani mai girma wanda makarantar rubutu ta gudanar a unguwar Daɓai. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Shema'u Muhammad, wadda za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda aka yi zargin wata uwar gida ta an taya wa kishiyarta ruwan da huwar wake saboda an sake ta.
Za mu fara da saƙon Musa Yunusa Farin Ruwa, inda yake cewa kishi ba hauka ba ne, wannan mata baki kyauta ba, hukuma a bi mata haƙƙinta, in ji Ubala Farawa. Kai Allah ya kyauta, kishi irin na wannan mata, saƙon Siraja ɗan Malam Malumfashi. Sagir Saga ‘yar gaya cewa yake yi, kamata yayi wannan mata ta girbi abin da ta shuka. Ita kuwa Munira Abubakar cewa ta yi, gaskiya a ɗauki mataki akan wannan mata. Don Allah a ringa kai zuciya nesa, daga Abba Tasiu Wudil. Shi kuwa Hudu Nasiru cewa ya Allah ya baki lafiya. Kai wannan mata kika ƙona kishiyarki ke da Allah, in ji Amina Maman Juwairiya. Ke duniya, saboda bakin cikin an sake ki zaki ƙona ta, in ji Maryam Muhammad Ubba. Wannan mugunta ce ba kishi ba, ra'ayin Maman Khalil Hotoro. Za mu karkare da saƙon SD Muhammad Matashin Dala, inda ya ce mata a rage kishi dai.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wata mai jego ta sauka lafiya a unguwar Kwanar Gabari, shi kuma mai gidanta ya yi alkawarin sai ya yanka mata hakikar suna take raini wadda za ta burge ƙawaye, domin ba guda ɗaya ta kawai zai yanka ba. Tumakai da awakai ya ce a samo masa koma guda nawa ne, kuma duk guda ɗaya komai girmanta ya siya a kan 7,000. Don haka masu neman suka bazama can wajejen gaida ‘yan kusa. To sai dai fatin akan ta farkon wata ƙatuwar jar akuya, tana kan dakali suka kama ta, ita kuma ta kwarmata musu ihu.
Sosai ne abokinmu ne ya ba da waya suna zai yi haifu, ya ce ko ƙwaya nawa ne muka samu kawo, ko ƙwaya nawa ne zai ba mu, ko duk ɗaya 7,000 ya ce mana.
Kuma duk guda ɗaya dubu na?
Eh, 7,000.
To sha guda ne yake so awakin?
Ni ma ban san ƙwaya nawa yake so.
To ku nawa, mutum nawa ba za a kan kawo wannan awakin?
Ni ma ni kawai kira na ya gaya mun a waya, akwai ina da number shi.
Waye abokin naku?
Ya baba.
Ya baba. A ina yake?
Eh, shi ba wani ɗan kwanan gabari ne.
Da amma ina ganin cewa baka sai masa da awaki, baka kama awaki, zai kira kai ce kama haka kawai. Ya kira kai ce kama masa awaki da suna.
Abokiya muna cewa duk ɗan zuwa jiya ne ya san mu ƴan zuwa wajen iskanci ne kawai, ya san kowa kuɗi yake buƙata a cikin mu, shi ne ya kira ni ya gaya mu.
To, kwamandan ‘yan bijilantan yankin dai Shekarau Alicin naka baka san na gida ba, ya shaida wa jakadan labarin Tijjana da mucewar, ɗayan ma bayan ya gudu har sauya rigar sai ya ɓadda kama amma suka kama.
Ɗaya ma ya cire rigarsa ya canza wasu kayan, saboda haka shi ma Allah ya ba da sa'a dai da ganin wurorinsa suka kamo shi, suka gasu mun haɗa su. Yanzu muna garawa da bincike akan su, muna gama za mu tura su kuma 'yan sanda.
To, gwara dai a je wajen ‘yan sandan, alabashi su sa lalubo mijin mai jegon. Kaga sai a ji tun da dai dawar ba te nama ba, to wai shin dangana ta yi ko gafiya aka yanka. Tun da dai ita ba kamar akuyar bace da in mutum ya gani ya kama su ma ‘yan bijilantan suke kama shi, tun da dai babu mai ita. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To nan kuma wata sabuwa ce ta sake ɓulla a jihar Jigawa, dangane da batun turosan gona a bayan geza ba maza ba mata. Jakadan Suda a jihar Jigawan Muhammad Aminu Umar Shuwajo ya aiko da rahota.
Kananan hukumomin Gumel, Mai Gatari da kuma Babura sai Sule Tankarkar ne dai suka sanya dokar ta cin tarar ₦2,000 ga duk mutumin da aka kama da laifin yin tsugunno inda ya ga dama ba tare da ya kai shi mahallinsa ba, yayin da yara kuma za su biya ₦1,000. A cewar mahukuntan ƙananan hukumomin, sun yi hakan ne domin goge tsohuwar ɗabi'ar da mutane da dama suka daɗe a kai, ta yaya al'aura ko ina, babu kunya, bayan hani da addinin Musulunci ya yi na buɗe tsiraici. Kazalika shugabannin sun ce irin wannan ɗabi'a ta yin tsugunno kan layi ko bakin kasuwa da gefen guraren da jama'a ke zama na ɗaya daga cikin hanyoyin haifar da cutuka. Haka kuma sun yi barazanar sanya kafar wando guda tsala ga duk wanda ya yi gangancin karya dokar, tunda duniya ma gaba ɗaya ta tafi kan tsaftar muhalli. Shin ko menene ra'ayoyin al'ummomin da lamarin ya shafa?
Sunana Bello Hashim daga Gumel. Wannan doka da aka sa Jigawa, Gumel, Mai Gatari da Sule Tankarkar ko ina ta karɓu. Saboda ita ce za ta tsaftace mana ruwan shan mu, muhallin mu da lafiyar mu da kuma abincin da muke ci da gobe da kullum.
Abu na farko, mutum ya fuskanta abin a fuskar addini ne da cewa bai kamata a ce mutum baligi ba ya fidda tsarkin shi a wani wuri, sannan yana gurɓata yanayi.
Ra'ayinmu mu ma ai dole mu ba da goyon baya, tunda ai abu ne wannan na kiyayewa lafiya ta jama'a.
Wannan dai na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da sanya dokar hana ɗaurawa duk wani ma'auri aure, matuƙar dai bai gabatar da shaidar cewa ya tanadi masai mai kyau ba a ƙaramar hukumar Babura, al'amarin da ya jawo ra'ayoyi mabambanta. Dr. Isa Musa Ringin wani ƙwararren likita ne a babban asibitin Kazaure, ya ce ai dama mafi yawan cutuka suna da alaƙa da rashin tsaftar muhalli.
Idan mutum yana ɗauke da wata cuta ya zo bayan gida ko fitsari a gefen titi, so wannan fitsarin da shi bayan gidan zai iya shiga cikin ruwan da mutane sukan sha. Wannan cuta za ta iya shiga daga jikin wannan zuwa jikin wannan. Su kuma waɗannan ƙwayoyin cuta ba ganin su za a yi da ido ba.
To Allah ya kyauta. Muhammad Aminu Umar Shuwaju, Baba Suda.
To sai mu ce an gaida Shuwaje da ƙoƙari, mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Yalwa English Center ce take kira, mai gyara rayuwa da ilimi na zamani.
Shahararriyar makarantar Yalwa English Center, makarantar da ta yi fice a wajen koyar da turanci zalla, sun fara ɗiban sabbin ɗalibai da ke sha'awar koyon turanci tsantsa tun daga matakin farko zuwa sama. Sun tanadar muku ajin Alhamis da ranar Juma'a tun daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma, da kuma ajin Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 11. Makarantar Yalwa English Center na nan a unguwar Yalwa da ke kallon gidan marigayi Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, Goron Dutse. Domin samun fom dan yin rijista sai a garzaya a harabar makarantar a ranakun Alhamis da Juma'a daga misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yamma, da kuma ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa 12 na rana, ko a buga lambar waya 08163206454 ko 08069212157.
Yalwa English Center mai farin jini, mai shirin ta tafi domin ba ku ilimi.
Yawwa, ki fito mu je guri na shi, ki zo mu je.
Gurin wa za mu je kake ta cewa na fito mu je?
Ƙosawa.
Ƙosawa, ƙosawa, a ina nake jin ƙosawa ne? Ohoho, ko shine mai sai da gidaje da filaye da ba da haya?
Ƙosawa yana siye, yana sayarwa, yana ba da haya, manyan gidaje da ƙanana, da kanwaye, da gidan gonaki, da gidajen mai, da shaguna na bakin titi ko na plaza. Yana karɓar kwangila daban-daban daga hannun masu kuɗi ko 'yan siyasa. Wani abun ma kai salamatu sai mun je.
Ai baban Sale, ka zo mu garzaya gun Ƙosawa, Ƙosawa House Rent Agent.
Za a same shi a Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, shago na 27.
Ko kuma ku tuntuɓe shi ta kan lambar waya kamar haka.
08069330278.
Ko kuma
08082809600.
Dillali mai amana.
Kai
Jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Shelters.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo akan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Marabanmu. To a nan kuma wani sangamin garjejen ƙato ne aka yi zargin ya tara gayyar maza da mata, wai za su zaɓi sarauniyar kyau wadda ta fi kowace iya yin ado da tsirara. Kuma a dab da sansanin alhazai matan za su ringa fitowa a layi ɗaya bayan ɗaya, ana kallon su cikin yanayin suna tafiyar taƙama ana tantance su, kafin daga bisani kuma zaɓi sarauniyar. To, amma fa sai dai taron ya ci karo da tsitsigen hukumar Hizba, inda mai magana da yawun hukumar Lawan Ibrahim Fage ya ce sun kai hari wajen, sun kuma kama mata 11 ‘yan gasar cikin shigar tsiraicin, da ma kuma sangamin garjejen ƙaton da ya shirya taron, har da barasa katan 40 guda 324 da aka shirya za a kwankwaɗa a taron. Don haka babban daraktan hukumar Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya ya ce ba za su bar irin wannan ba.
Wannan taro abin bakin ciki ne, abin takaici a jiha irin ta Kano, a can Nitel Training Center kan titin Katsina Road kusa da alhazai ta jihar Kano. Domin a wannan taro mun je mun tarar da 'yan mata kusan za ka iya cewa shiga tsirara-tsirara ma mata 11 a tare da su, ga tarin giya nan da abubuwa dai waɗanda doka ta hana. Akwai gabar da za mu sada mai laifi da iyayensa a ƙara jan hankali da sauransu. Akwai kuma gabar da kotu za mu tura waɗannan da yanzu mun tura su zuwa kotu.
To nan kuma ɗan sarkin noma a garin Ciromawa ne ya bayyana yadda Allah ya taimaka jama'ar gari suka ƙwace shi, da shi da gyatuminsa sarkin noman daga hannun masu garkuwa da mutane cikin dare. A zantawarsu da jakadiya Aisha Shehu Kabara da Abba Ibrahim Lafazi lokacin da suka halarci garin.
Tunda da farko da mun lokacin da suka zo da ai mutane gudu suka kama waɗansu, amma daga baya sai mutanen gari suka fara fitowa, suna fitowa daga nan kawai sai suka fara buɗe wuta. Ce dai an yi ƙoƙarin dai sanar jami'an tsaron, amma ban san abin da faru. Amma dai abin da na sani shine a lokacin mutane suka yi ta fitowa ana da fifi, daga nan mutane suna kabbara. To daga nan da suka ji alamun mutane za su wuce musu haka dai ana abin nan, suka saki sarki. Daga nan sai suka tafi da ni. Muna tafiya suka shiga da ni cikin wani gona ta dawa haka, muna da ta shiga muna fita muna abun nan. Ɗaya daga ciki ko muna fita wace hanya da Allah ya taimake mu din sai muka fita hanya can ma sai ga mutane sun fito suna kuruwa. Daga nan shine ɗayan ya sa bakin adda ce sa ne rinka duka na da ita ta baya, yana duka na wai lalle in yi sauri maza mu yi mu tafi. To daga nan fa ne matasa da suka yunkuro kuma da jama'a ko ta ina an ɗauka suna ta kabbara suna ta jihadi ja ayala jihad. To daga nan shikenan kuma sai suka firgita, hankalin sai dugun zuma gaba ɗaya. Sai wani ci kai mu ko ku sake shi kawai. Shine daga nan suka fita a guje da sauri.
To da yake dai a harba-harban masu garkuwa da mutanen sun samu mutum guda a ƙafa, sai jakada Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da ɗan uwansa lokacin da suke jinya a asibiti, wanda shi ma yana daga cikin masu kai ɗauki a lokacin.
Tashi ɗaya harbi muka ji, to kuma an yi ƙoƙarin dai guduwa sai aka dawo ana ba da gudunmawa haka da jifa haka da mai da mai a haka dai har suka saki wancan suka fara gudu. To an bi su wajen bin nasu ne kawai ba a ankara sun harbe shi a kafa ya faɗi.
To shi ma dai mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ya tabbatar da faruwar al'amarin bayan da su ma jami'ansu na kankace kwabo suka je wajen daga baya.
Ana bibiyar su tare da taimakon 'yan bijilanti da kuma al'ummar wannan gari suka aje mutumin suka kuma tsere, wanda yanzu haka kwamishina ya ƙara tura gayyar 'yan sanda zuwa wannan wuri domin a tabbatar da cewa an kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika. Muna godiya ga al'umma na haɗin kai da aka bamu, musamman mutane da suka fito ɗaruruwa ganin cewa an kama waɗannan mutane kuma an kuɓutar da wannan mutum. Mun gode, mun gode, mun gode.
To, a nan kuma wani matashi ne da ya ce wai garwashin son wata ‘yar wasan Hausa ya ƙona masa zuciya iya wuya ba rabuwa. Amma kuma yanzu tun kan a ci Talata da Laraba sai ya ce ya fasa, wai a kai kasuwa baya yi. Ga dai jakadiya Zainab Aminu Bakori da labarin ta cikin batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Abin da ya fi ɗaukan hankali daga Juma'a zuwa Litinin ɗin nan shine wani saƙo da wani matashin ɗan jarida Umar Abdullahi Zango ya wallafa a shafinsa na Facebook ga jaruman nan Ummi Rahab, inda yake cewa tun lokacin da na fara tozali da ke cikin fina-finai, na shiga matsananciyar damuwa, ayyukana sun tsaya cak, na faɗa cikin baƙin duhu, ban san yadda zan yi na fitar da kaina ba. Duk da cewar ina cikin waɗanda ba sa son mata 'yan fim, amma Allah ya jarabe ni da soyayyarki. Wannan abu da ya wallafa ya ja hankali sosai, inda mutane ke ta tofa albarkacin bakinsu, wasu na kana ruwa kusa da kada, wasu na ni dai bakina da goro. Inda a yammacin nan kuma masoyin Ummi Rahab ɗin, Umar Abdullahi Zango, ya bayyana mana cewa a yanzu kuma ya janye wannan soyayyar da yake yi bisa wasu dalilai kamar haka.
Na janye hakan ne bisa raɗin kaina, bisa kuma ra'ayina, ba wai don cewar ba zan iya ba ne. Ko da a ce ita Ummi Rahab ita ce ta ga wannan rubuce-rubuce, ta ga dacewar za ta karɓi soyayya ta, ni kuma gaskiya a wannan lokaci ba zan iya karɓar soyayya ta ba.
Sai labarin da ke biye masa shine na rasuwar shahararren ɗan kasuwan nan kuma mataimakin shugaban rukunin kamfanonin Dangote, ɗan uwa ga Alhaji Aliko Dangote, wato Sani Dangote. Ya rasu ne a Amurka ranar Lahadi bayan fama da rashin lafiya, inda ake ta wallafa hotunansa da addu'an Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa. Wasu kuma na cewa mutane ya kamata mu hankalta, kun ga inda arziki na hana mutuwa, wannan bawan Allah da bai mutu ba, lallai mutuwa wa'azi ce. Sai labarinmu na ƙarshe kuma shine inda fitattun mawaƙan nan na Najeriya kuma 'yan biyun nan wato Peter da Paul, wanda ake kiransu da P-Square, suka ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Ana zargin za su rungumi juna su ci gaba da tafiya tare sakamakon komawan da suka yi suna bin juna a kafar sadarwa na Instagram, inda a baya aka ga sun daina bin juna. Wannan labari ya ja hankali sosai, musamman masoya P-Square da masu bibiyan waƙoƙin Najeriya, inda a Asabar ɗin nan ne aka gano Peter ya kai 'ya'yan Paul siyayya a ƙasar Amurka duk da tsamar da ke tsakaninsu. Mutane na ci gaba da nuna jin daɗinsu, suna cewa ko ba za ku koma P-Square kamar da ba, ai yafi wannan gaban da ke tsakanin 'yan biyu. Wasu kuma na kun gaji kenan. Mutane sama da 200,000 ne suka bibi wannan labarin, kuma sama da 13,000 suka tofa albarkacin bakinsu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Domin dai sojin ta bakin wannan ‘yar wasan Hausa, amma sai hakan bata samu ba, kuma koyaushe ƙofar dai tana nan buɗe, kuma kafin mu ƙarƙare, sashin koyon aikin jarida da haɗin gwiwar sashin tuntuɓa na Jami'ar Bayero sun fara siyar da fom na neman shaidar karatun aikin jarida a matakin ƙarama da babbar difloma, wato Professional Diploma in Mass Communication da Advanced Professional Diploma in Mass Communication da kuma Professional Postgraduate Diploma duk in Mass Communication ɗin. Wannan dai dama ce ga ‘yan jarida da masu son aikin na jarida da ma masu sanin hanyoyin shirya fina-finai da shirye-shiryen talabijin da rediyo, har ma da ‘yan siyasa da masu gabatar da tarurruka da jami'an kotuna da kuma masu yin dokoki don samun ƙwarewa da gogewa wajen ɗauka da rubutun rahoto. Har da masu yin rubuce-rubuce da san iya magana cikin taro da rubutu domin hulɗar kasuwanci, da ma masu rubutawa da gabatar da jawabi, har da masu son sanin dabarun kyautata lafuza da dabarun gabatar da tarika da ma sauransu.
Tsarin karatun dai zango biyu ne a shekara. Juma'a da Asabar ga masu yin advanced diploma daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6 na yamma, sai kuma Litinin zuwa Alhamis ga masu yin professional postgraduate diploma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ana dai siyar da fam ɗin a BUK Consult tsohuwar jami'a. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08065454528 ko kuma 08065526089. Lokaci ya cin mana, za mu ƙarƙare. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo ko da dai nusan ma'azi ɗaya ya tsaya masa. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.